Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Nusaiba 'yar amana na marubuciya Momin Minal, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Shi kuwa Abdul Jabbar bai ma tsaya sauraron su ba, ya shiga motar shi ya bar gidan. Tuƙi yake yi amma ransa a ɓace yake matuƙa saboda da rainin hankalin da su Alhaji Ali suka kawo masa na son su ba shi cin hanci domin ya rufa musu asiri su ci gaba da wadaƙa da kuɗin talakawa. Wani wawan birki ya ja ya tsaya a gefen titi yana wuce, hannunsa ya ɗaga ya doka a kan sitiyarin motar sannan ya ce, "Alhaji Haliru, Alhaji Kasimu, Alhaji Bilyaminu, ba zan taɓa da ƙyale ku ba ba zan taɓa ƙyale ku ku sha ba, tabbas sai kun girbi abin da kuka shuka. Kuɗaɗen talakawan da kuka kwasa tabbas sai kun dawo da shi." Tsayawa ya yi na wani mintoci yana nazari sannan ya tuƙa motar ya nufi gida ransa a ɓace. ‘Yar amana ko yanzu abin duniya duk ya ishe ta, domin kuwa yanzu ba ta isa ta fita tallan nono ba ta dawo sai yaran rigar tasu sun rako ta suna mata waƙar wai karuwa ce ta dawo daga karuwanci. Har ƙofar gidansu suke rako ta suna mata waƙar ta yi karuwanci. Haka za su zuzzungure ta kuma ta shiga gida. Gwaggo ta haɗa mata duka, shi ko Baffa bai iya komai ba sai dai ido. Yana so ya yi magana ma amma ya kasa, ji yake yi kamar an daɗe mishi baki. Ita kuwa 'yar amana rayuwar rigar tasu duk ta ishe ta, domin kuwa yanzu ba ta da wani 'yanci a rigar. Kowa ma gudunta yake yi, don kuwa ta koma tamkar mujiya, ba ta da halin shiga cikin jama'a, har ɗaukar karatun ta daina zuwa domin kuwa Gwaggo ta riga da ta manna mata baƙin fenti mai wuyar goguwa. Don kowa kallon karuwa yake mata a garin saboda tallan nonon da take tafiya, alhalin ba ta da aure. Gashi ba ta siyarwa har dare yayi, kullum sai dare take dawowa rigar, shi yasa kowa ya tsane ta, domin kuwa ko matan auren masu tallan nono ba sa kaiwa dare sai ita, shi yasa kowa yake mata zargin karuwa ce, dama ga ta da jikin girma Allah ya bata. Sai ƙara shiga take yi. Shi ya sa hatta Gwaggo ita ma ta fara zargin da gaske 'yar amana maza take bi, don haka Gwaggo take bi gida-gida a rigar tana cewa ita 'yar amana ta ishe ta, domin kuwa ta fara bin maza. Ai kuwa matan da ke rigar kowa da irin shawarar da yake bata akan nau'ikan azabar da za ta na yi wa 'yar amana har ma ta gaji ta gudu don kanta ta bar rigar. Ai kuwa Gwaggo ta ɗauki shawararsu, dama abin da take son ji kenan. Kullum kuwa da irin azabar da take wa 'yar amana. Sannan tallan nono kuwa kullum ba fashi sai ta je shi, kuma bata isa ta dawo da saura ba. Domin kuwa Gwaggo ta ce in ma kwana za ta yi to ta kwana. In dai za ta kawo mata kuɗi. Haka dai rayuwar 'yar amana ta ci gaba da kasancewa cikin tsanani da talla. Yau kam tun asuba Gwaggo ta tashi 'yar amana ta ɗauki tallan fura, domin kuwa yau Monday kasuwar rigar ta suke ci, don haka ƙatuwar ƙwarya Gwaggo ta cika wa 'yar amana da nono da kuma wata madaidaiciya a sama ta fura. Haka 'yar amana ta ɗauki ƙwaryar tana rinjayar ta kamar za ta faɗi ga duhun asuba. Don ko wayewa gari bai gama yi ba ta nufi kasuwar garin nasu. Shi kuwa Abdul Jabbar yau wani aiki ne ya taso masa a Abuja, domin kuwa yana ma ofis kiran aikin ya same shi a ma'aikatarsu da ke Abuja. Don haka cikin sauri ya tattara komai nashi ya nufi gida domin ya je ya shirya ya nufi Abuja. Yana shiga falo ɗin gidan ya tarar da mom ɗinsa da matarsa Fina zaune a falo suna kallo. Inda Fina ta yi matashi da cinyar mom, ita ko Ikram tana school abinta. Salama ya shigo cikin falo ɗin da saurinsa amma ba wanda ya amsa, domin kuwa sai cika da batsewa suke yi. Tun sanda Daddy ya sa baki a cikin maganar su mom take fushi da shi. Ita ma Fina sai cika da batsewa take yi, da sauri ya haye sama ya canja kaya ya sako hannunsa riƙe da jakar aikinsa wanda yake adana duk wasu muhimman bayanansa. Gurin mom ya nufo ya duka a gabanta ya ce, "Mommy, zan yi tafiya, ki sa min albarka, yanzun nan kiran gaggawa ya same ni zuwa Abuja." Banza ta da shi tamkar bata ji shi ba, ita ko Fina sai harara take watsa masa. Cikin rawar murya Abdul Jabbar ya ce, "Mom, dan Allah me na miki ne kike fushi da ni? Please ki yi min magana dan Allah ko zan samu nutsuwa." Ta yaya kake zaton ba zan yi fushi da kai ba, Abdul Jabbar? Tunda saboda kai daddynka yake maganar ƙarin aure.
Saboda na maka faɗa akan za ka ƙara aure shine ni ma wato kishiyar har da ni bata wuce kaina ba. Ta yaya ba zan yi fushi ba iye? Cikin muryar tausayi ya ce, ki yi haƙuri mom, shi Daddy ma ya manta da magana, kin san shi ba mutum ba ne mai son hayaniya. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru. Kallon sa mom ta yi, sai ta ga ɗan nata duk ya ba ta tausayi domin kuwa har rama ya yi a kwanan nan. Ita dai ta sani tabbas Fina ba ta dace da rayuwar ɗanta ba. In dai a yanayin ɗabi'u ne, domin kuwa sam ɗabi'un Fina ba su masa ba. Amma yaya ya iya, dole ne ya haƙuri domin kuwa ita tana son Fina, don kuwa iyayenta manyan mutane ne. Kuma Fina kyakkyawar yarinya ce wanda za ta sama mata jikoki kyawawa. Saboda haka dole ne ya yi haƙuri da halin Fina. Cewa ta yi, shi kenan Abdul Jabbar, yaushe za ka dawo daga Abuja? Mom, a yau ɗin nan ma ƙila zan dawo domin dare. To shi kenan. Komai dare. To shi kenan, Allah ya kiyaye min kai a duk inda kake. Cikin jin daɗi ya ce, amin mom, na gode. Ita kuwa mom tashi ta bar gurin ta nufi sama. Mom na tashi ita ma Fina ta tashi za ta bar gurin. Shi kuwa Abdul Jabbar kamo hannunta ya yi tare da tsare ta da ido ya ce, haba Nafisa, mijinki fa tafiya zai yi. Ko Allah ya kiyaye hanya babu? Wani mugun kallo ta masa sannan ta ce, ina ruwana da kai? Me kake tsinana min in ban da baƙin ciki? Haba Nafisa, me yasa za ki ci haka? Ki sani fa komai da yake faruwa a gidan aurenmu laifinki ne, saboda haka ki gyara halayenki, ni kuma zan miki koma menene. Warce yani da ta yi ta buga mai tsaki, za ta bar gurin ya sake jawo ta ta faɗo jikinsa, nan ya rungume ta ya fara kissing ɗinta. Tuni Fina ta nemi tunaninta ta rasa har ta lula wata duniya. Ita kam ta san mijinta ɗan baiwa ne domin ya iya soyayya, iya soyayya. Ya san ta inda zai bi da mace, sai dai mugun jan ajin da ya masa yawa. Shi kuwa Abdul Jabbar ko da ya ga Fina tana neman zaucewa, da haka sai ya ƙyale ta, a kunnenta ya raɗa mata akwai kuɗi a ɗaki da sauransu. Da saurinsa ya fice ya bar gidan. Ƙwalla ta ji ta fito a idanunta domin kuwa ita kam tana son mijinta, domin kuwa ya iya kula da mace, shi yasa take masifar kishinsa. Gashi duk kuɗin iyayenta ba sa gabansa. Hakan bai hana shi ya ajiye mata kuɗaɗe masu yawa ba. Ita kam ta san samun miji irin Abdul Jabbar babban dace ne. Tana cikin tunanin ta ji ringing ɗin wayarta, tana ɗagawa ta ga abbanta ne ko ta ga abbanta ne ke kiranta. Ɗauka ta yi, bayan sun gaisa yake tambayar ta Abdul Jabbar. Don haka ta ce mai yanzun nan ya tafi Abuja. Tambayar ta yi yaushe zai dawo. Nan ta sanar da shi da ya ce yau zai dawo komai dare. Don haka ya mata sallama ya kashe wayar. Ashe abban Fina tare yake da su Alhaji Bilyaminu. Nan fa ya sanar da su komai. Ai kuwa suka sheƙe da wata mahaukaciyar dariya. Inda abban Fina ya ce, lallai Abdul Jabbar, yau kam sai dai uwarka ta haifi wani. Duk da kuwa ‘yata tana son ka, amma dolenta ta yi haƙuri domin kuwa za ta samu wanda ya fi ka. Nan Alhaji Halliru ya kira yaransa a kan su tare Abdul Jabbar a kan hanyar shi ta dawowa kafin ya shigo gari, su yi gunduwa-gunduwa da shi. Nan kuwa yaran suka aminta da wannan aikin, inda su Abban Fina ranar wuni suka yi suna fatin matsalar su ta kau. A ɓangaren 'yar amana ba ta samu dawowa gida ba sai dare, domin kuwa yau sai magariba nononta ya ƙare, kasancewar masu sai da nono sun yi yawa a kasuwar yau. Da haka ko da ta taho gida duhu ya yi, ga lokacin da mutane shukoki duk sun fito, guri ya yi duhu, hanyar ba alamun haske ko kaɗan. Haka 'yar amana ta dinga ratsawa ta cikin duhun ciyayi da shukoki. Har ta kusa shiga cikin rigar tasu domin kasuwar a can bayan rigarsu take. Sai ta ga wasu gungun matasa a tsaitsaye, aƙalla za su kai su shida. Nan gabanta ya shiga dukan tara-tara, amma haka ta rintse ido ta zo za ta wuce ta gabansu domin ba wata hanya da za ta bi. Kawai sai ta ji an sa mata ƙafa. A take kuwa ta zube a gurin ta faɗi ƙasa da daɓas. Su kuwa matasan dariya suka kama yi mata. Cikin kuka 'yar amana ta ce, don Allah me na muku, ku bani hanya in yi tafiyata. Babban su ne ya ce, ke karuwar banza, a nufin ki ba mu san me kike yi ba ne? To bara ki ji, dukkaninmu nan sai mun biya buƙatar mu da ke. Kowa sai ya kwanta da ke a nan gurin domin ya zama dole mu ma mu ɗana, ba wai ki dinga kai wa mazan wasu rigar ba. Ai mu ma muna so, yau dai kam dole ne mu ma a yi da mu. Kuka 'yar amana ta sa tana cewa, wallahi ni ba 'yar iska ba ce, don Allah ku yi haƙuri ku bar ni in tafi. Ni ban ma san me kuke nufi ba. Babban nasu cewa yayi, za ki sani yau don ubanki.
Maza ku sa mana ita a cikin duhuwar can. Haka maza biyu suka ja 'yar amana tana ihu tana komai suka yi cikin duhuwar da ita. Shi kuwa Abdul Jabbar gudu yake zubawa sosai a kan titi da ke tsakanin Abuja da Kaduna. Domin yau ba su fita a mitin da wuri ba har sai yamma sosai. Kuma ji yake yi ba zai iya kwana a Abuja ba, don haka ya kamo hanyar Kaduna domin so yake yi komai dare yau ya kwana a gidansu. Don shi sam bai iya kwana a wani gurin ba muddin kuwa in kusa da gida yake. Wannan dalilin ya sa Abdul Jabbar ya kamo hanya daga Abuja zuwa Kaduna. Ya yi tafiya sosai, don ya bar Abuja sosai ya kusa Kaduna, ya zo dab da wani ƙauyen Fulani wanda ƙauyen ke can cikin dajin da ke bakin titi. Kawai sai ya ga an zagaye kan hanyar da itace, an yi gate alamun ba hanya. Kuma ga gurin shiru ba kowa, titin ma ya yi shiru ba motoci masu wucewa. Jefi-jefi, don haka Abdul Jabbar ya tsayar da motar sai ya fita a ciki. Ya fita a cikinta, bakin shi ɗauke da addu'a, kai tsaye wajen itatuwan ya nufa. Ya fara ɗauke su yana mayarwa gefe. Abin da Abdul Jabbar bai sani ba shine akwai wasu maza a bayansa a can gefen titi sun ɓuya cikin ciyayi suna kallon sa. Ai kuwa ya kusa gama kwashe itatuwan nan ya ji saukar duka da ice a gadon bayan shi. A gigice ya ɗago saboda azaba, amma mai sai ya ga wasu matasa majiya ƙarfi su biyar a tsaye a kansa. Hannuwansu riƙe da mugayen makamai. Babban cikinsu ne ya ɗaga wata adda zai sara wa Abdul Jabbar. Ai kuwa Abdul Jabbar ya ta maza ya riƙe addar, tuni tafin hannunsa ya yanke ya dare ya shiga zubar da jini. Wawan duka ogan nasu ya kai wa Abdul Jabbar a fuska yana cewa, kai dan ubanka, ai yau sai dai uwarka ta haifi wani, domin kuwa kuɗaɗe masu yawa aka bamu domin kwangilar kashe ka. Saboda haka dole ne mu cika aikinmu. Sake ɗaga addar ya da niyyar zai sara wa Abdul Jabbar, shi kuwa Abdul Jabbar ya ture shi da ƙarfinsa. Ai kuwa ogan nasu ya tafi ƙasa wanwas. Da haka Abdul Jabbar ya ɗibi gudu cikin wannan dajin da ƙauyen Fulanin ke ciki, su ma kuwa suka rufa masa baya suka bi shi da gudu. Ita kuwa 'yar amana ihu sosai take yi da addu'o'i, amma haka mazan nan suka ja ta cikin duhuwar nan. Shi kuma babban nasu ya bi bayan nasu yana ƙoƙarin zame wandonsa. 'Yar amana kuwa sai ihu take yi tana cewa, don Allah a taimaka min, za su cutar da ni, don Allah ku yi haƙuri. Wallahi ni ba karuwa ba ce, ban ma san abin da kuke nufi ba. Abdul Jabbar kuwa ya gudu har ya gaji, don kuwa ɓat ya ɓace wa mutanen da ke bin sa. Can yana gudu yana yaƙi ya jiyo kamar ihun mace tana neman taimako. Don haka kawai ya nufi gurin. A daidai lokacin kuma wannan ƙaton ya faɗo kan 'yar amana. Abdul Jabbar kuwa da gudu da zafin nama ya ƙaraso gurin ya ture wannan Bafulatanin, ya bi shi da wani mugun naushi, a take hancinsa da bakinsa suka fashe. Hatta ganinsa ma sai da ya ɗauke na wasu sakwanni. Shi kuwa Abdul Jabbar ya ma manta yana rungume da mutum. Juyowar da zai kawai sai suka faɗi suka shiga mirginawa a kan juna a cikin ciyayin da ke gurin. Ƙarshe dai suka faɗa cikin wani rami da ruwa ke taruwa in an yi ruwan sama, gashi kuma ramin cike yake da ruwa tab. Kasancewar lokacin damuna ne. Haka suka faɗa cikin ramin, 'yar amana na ƙasa, shi kuma Abdul Jabbar ya faɗa bisa kanta. Ita kuwa 'yar amana nauyi ta ji ya mata yawa, don haka ta shiga ture abin da ke kanta, don ita bata san ma waye ya taimake ta ba, domin ko fuskarsa ba ta gani ba balle gangar jikin shi. Kawai dai ta ga ya zo ne tamkar walƙiya, shi ma Abdul Jabbar a cikin ruwan idonsa a rufe yake kirif. Ture shin da ya ji ana yi ya sa shi buɗe idonsa a hankali ya zuba su a kanta, fuskar mace ya gani tana ta ture ƙirjinsa. Ga ruwa sai shige mata baki yake yi saboda ramin babban tafki ne. Da sauri ya ɗaga ta ya ɗago ta daga cikin ruwan suka tsaya. Kallon juna suka shiga yi a cikin duhun da ya fara mamaye gurin. Kasa magana Abdul Jabbar ya yi saboda kyawun yarinyar ya ruɗa shi, domin a ganinsa ma gamo ya da 'yar aljanu. Da haka tuni ya fara addu'a a zuciyarsa, domin shi dai tun da yake bai taɓa ganin yarinya mai kyau irin wannan ba. Ko da kuwa a Indiya ne, musamman ma gashin da da ya ji ruwa ya ware. Ai kuwa gashin ya kusa taɓowa ƙasa domin tsawonsa har ƙafafunta. Da haka tuni jikin Abdul Jabbar ya yi sanyi. Ita kuwa 'yar amana lura ta yi da jinin da ke ɓarara a hannunsa duk ya ɓata kalar ruwan da suke ciki, kuma ta gane shi ne mutumin da ya taimake ta. Don haka sai ta cire siririn mayafinta da ke ɗaure a kunkuminta.
Haƙorinta ta sa ta yagi kaɗan sannan ta kamo hannun Abdul da ke zubar da jini, jikinta na ta rawa domin ita ma ta tsorata da Abdul. Don a zatenta gamo ta da aljani saboda kyawu da ƙirar Abdul. Da haka gabanta na faɗuwa ta kamo hannun Abdul. Ta shiga ɗaure mai domin kuwa baffanta ya sanar mata ko a cikin aljanu akwai na ƙwarai masu taimako don Allah. Don haka 'yar amana ta zaci Abdul shi ma aljani ne, don ita bata taɓa ganin kyakkyawar sura irin wannan ba, ga kuma ƙira irin ƙirar namijin da ya cika namiji. Haka dai take ɗaure masa hannun da tunanin da yake ƙaruwa a ranta. Shi kam Abdul jira yake ya ga ta ɓace kawai, domin kuwa ya san ba tantama aljana ce, tun da gashi ma kayan Fulani ne a jikinta. A zuciyarsa kuwa cewa ya yi kenan ma Bafulatanar aljana ne gamo da ita. A ɓangaren matasan nan kuwa da suka tare 'yar amana har Abdul ya zo ya taimaka mata, don haka sai babban nasu ya yi fushi ya ce duk su zo su ji abin da ya kamata su yi, domin kuwa in ta san wata ba ta san wata ba. Ce musu ya yi dole ne mu kawo ƙarshen iskancin yarinyar nan yau, domin kuwa karuwancin nata ya isa haka a garin nan. Ba kwa ganin wanda ya zo ya ƙwace ta a hannuna shi ma ɗan iskan ne irin ta? Sosai ma kuwa, kawai mu je mu faɗa wa Harɗo, in ya so a zo a kama su a yi musu hukuncin da ya dace da su. Ɗaya daga cikinsu ya ce hakan kuwa. Suka ruga zuwa cikin rigar suka nufi gidan haɗin rigar tasu inda suka sanar da shi ƙarya da gaskiya. Tuni ran Harɗo ya ɓaci ya tura aka kira masa Baffa. Baffa Gwaggo kuwa don gulma har da biyo Baffa gidan Harɗon. Ko da Baffa ya ji bayanin da Harɗo ya masa, shi dai kasa cewa komai ya yi. Kasa ƙaryatawa kuma ya yi. Ita ko ya kasa ƙaryatawa kuma ya kasa gaskatawa. Ita ko Gwaggo sai ƙara tunzura abin take yi tana kuka wiwi da face majina. Wai 'yar amana ta ci amanarsu, ita tsoro ma take ji kar ta kwaso musu abin kunya. Nan har da ya sa aka tattara matasa sama da 10 ya ba da umarnin a je a kamo 'yar amana ita da kwarton nata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.